موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وعن أوبان بن أوس.
Arwaito ga Uhban ɗan Ausu.
وأنه كان صاحب القصة.
Aka kuma faɗi cewa shine ma'abocin wannan labari na zancen kura.
نعم، والمحدث بها.
Aka kuma ce shine sahabin da ya zantar da wannan labari.
ومكلم الذئب.
Kuma shine wanda ya zance da ita kurar.
To نعم. وعن سلمة بن عمرو بن الأكوع.
Arwaito ga Salamatu ɗan Amru ɗan Lakwa'u.
وأنه كان صاحب هذه القصة أيضا.
Aka kuma faɗi cewa har yau cewa shine ma'abocin wannan labari.
وسبب إسلامه بمثل حديث أبي سعيد.
Kuma wannan labarin ya zama shine sababin musulunta ta sa. Aka ruwaitar da irin wancan hadisi na Abu Sa'idin Al-Khudri.
نعم. وقد روى ابن وهب مثل هذا.
Ibn Wahabin ya ruwaito makamancin wannan.
أنه جرى لأبي سفيان بن حرب وصفوان بن أمية مع ذئب وجداه.
Cewa ya taɓa faruwa tare da Abu Sufyan ɗan Harbu da kuma Safwanu ɗan Umayyata. A tare da wata kura da suka same ta.
نعم. أخذ ذئبا فدخل الظبي الحرم.
Sai suka ga wata kura ta rarako barewa za ta cafke ta. Barewar ta yi tsalle ta shiga cikin iyaka harami. Tana shiga cikin iyaka harami sai suka kurar ta juya.
فانصرف الذئب.
Eh, sai kurar ta juya.
فعجبا من ذلك.
Suka yi mamaki, a'a, abin mamaki, yanzu dama dabbobi sun san harami, sun san iyaka harami su ma, sun kuma san Allah ya hana farauta a cikin harami.
فقال الذئب أعجب من ذلك.
Suna wannan ganin mamaki sai kurar ta ce da su, to ai mafi ban mamaki daga wannan abu da kuka gani daga gare ni.
محمد بن عبد الله بالمدينة يدعوكم إلى الجنة وتدعونه إلى النار.
Ai ku ne mafiya ban mamaki. Ga shugaba can sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yana Madina, yana kiran ku zuwa ga aljanna, amma kuna nan kun turje, kun ki amsa masa. A maimakon haka ku kuna kiransa zuwa wuta.
فقال أبو سفيان.
Sai Abu Sufyan yake faɗa ga shi Safwanu ɗan Umayyata.
واللات والعزى.
Ya ce ya rantse masa da Latu da Uzza.
لئن ذكرت هذا بمكة لتتركنها خلوفا.
Ya ce to ahir Safwanu ka je ka ƙyasa wani wannan labarin. Ya ce don yana rantse masa da Latu da Uzza, in ya kuskura wannan labarin ya fita a Makka, ya ce to za a mayar da Makka fanko gaba ɗayan mutanen Makka za su yi za su tafi wajen shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane mutum. وقد روي مثل هذا الخبر.
An ruwaito irin wannan labari.
وأنه جرى لأبي جهل وأصحابه.
Aka ambacewa ya gudana ne ga Abu Jahal da kuma abokansa irin wannan na kurar wacce ta zo za ta cafki barewa tana shiga cikin iyaka harami kuma sai kura ta juya. Akwai riwa da cewa kuma haka ga Abu Jahal ne ta faru da shi da wasu abokansa maimakon shi Abu Sufiyana.
نعم. وعن عباس بن مرداس.
An ruwaito ga Abbas ɗan Mirdasu.
لما تعجب من كلام ضمار صنمه.
Yayin da ya ga mamakin zancen da gunkinsa Dimaru ya yi.
وإنشاده الشعر الذي ذكر فيه النبي صلى الله عليه وسلم.
Da waƙa da ya rera wacce a ciki yake ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فإذا دائر سقط.
Inda ciki yake faɗa.
Na'am.
Auda Dimaru.
Na'am.
Wa asha
مسجدي.
A auda Dimaru wa kana yubadu marratan ko muddatan.
To.
قبل البيان من النبي محمد.
صلى الله عليه.
وهو الذي ورث النبوة والهدى بعد ابن مريم من قريش مهتدي. قل للقبائل من سليم كلها أودى دمار وعاش أهل المسجد.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Shine wannan waƙa.
Gunkin.
Gunkin.
Na'am.
Allah ya buɗe bakinsa da wannan kalmomi.
Wane mutum?
Yake faɗa yana cewa Dimaru sunansa kenan shi gunkin. Yake gaya shi mai bautar tasa Abbas ɗan Mirdasu. Ya ce Dimaru ya riga ya halaka, ya gama lalacewa. Ya ce a da can ana bauta gare shi, ya ce amma fa wannan kafin saukar bayani ne daga Annabi Muhammadu Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi shugaba sallallahu alaihi sallama shine annabin da ya gaji annabta da shari'a bayan Annabi Isa ɗan Maryam, shine annabin da ya gaji annabta daga Annabi Isa sai shi. Allah ya aiko shi daga Quraishu, kuma Allah ya tabbatar da shi akan doron shirya. Yake cewa da shi mai bautar tasa, ya ce to ka je ka gaya wa dukkan ƙabilun Banu Sulaimin, wanda ƙabilar shi mai bautar tasa kenan, ce ka gaya musu daga yau shi kenan Dimaru kuma tasa ta ƙare, ya gama halaka. Ce zamanin ma'abota masallaci kuma Allah ya kawo shi. Dimaru ya halaka, masu masallaci kuma su ne da rayuwar.
Allahu akbar, na'am.
To sai mamaki ya ishi shi Abbasu ɗan Mirdasu.
Faiza da'irun.
Ya ji wannan kalmomi na shirya daga bakin gunki.
Na'am, faiza
Ashe tukuna ma. To kuma sai ga wani tsuntsu Ya sauko.
saqada. Faqala ya Abbasu ata'jabu min kamali dimarin?
Ya ce Abbasu, mamaki kake daga wannan zance da kaji gunkinka Dimaru yayi?
Na'am, wala ta'jabu min nafsika.
Amma baka mamakin kanka, ga kai ne babban abin mamaki.
Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yad'u ila al-islami.
Ga shugaba sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku zuwa ga musulunci.
Wa anta jalisun.
Amma ga ka a zaune, ka yi ƙema gadas, ka ƙi zuwa ka amsa kiransa zuwa ga musulunci.
La ilaha illallah. Fa kana sababa islamihi.
Wannan aya guda biyu da Allah ya saukar masa, ta farko ta magana gunkinsa, ta biyu kuma wannan tsuntsu, sai ya zama sababin musulunta ta sa. Daga nan ya ce to bai ga ta zama ba, bai dangane da kowa ba sai gaban ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya je kalmar shahada.
Allahu akbar. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma.
Wannan zamani ne Allah ya kawo mu na faskara da kangara. Yanzu nan wasu duk muna wannan labarai na waɗannan ma'ajiz na shugaba sallallahu alaihi wasallam, ji za su kamar tatsuniya ake yi.
Wane mutum?
A irin faskara ta mutanen yau, wanda wannan ƙungurmin jahilci kenan. Kai da kake maganar, kai ka sa kanka?
Wane mutum?
Wace dabara kai ka kera wa kanka maganar?
Subhanallah.
Kai ne ka ba wa kanka maganar?
Wane mutum?
Da hankalin da tunanin kai ne naka ne, kai ka ba wa kanka?
Wane mutum? Wane mutum?
To me abin ganin bakunci ko abin jin nauyi wanda ya baka maganar, ya zantar da kai, ya baka hankalin, ya baka tunanin, in ya ara wata halittar daban wacce ba a saba yanayi mata haka ba?
Shikenan.
Kai ɗin daga ran da ya janye maganar, ka daina maganar ke.
Ya bebe yake yi.
In hankalin ne, daga ran da ya janye shi kenan. To me na wani abin Tababa tambaba, a ce dutse ya yi magana, a ce gunki ya yi magana, a ce bishiya ta yi magana, bare ma dabbobi, a ce kura ta yi, barewa ta yi, zaki ya yi,
bakunci?
Me manisanci wannan ga ƙudurar Ubangiji tabaraka ta'ala?
ليس بعيدا.
Ubangijin gajiyayye ne gabarin yayi haka?
لا لا والله.
Ko ko shi ma'aikin Allah girman nasa da darajar tasa ba ta kai a yi masa hakan ba?
لا والله.
Daka duk wanda yake ganin bakuncin ire-iren waɗannan ma'ajizu, to shi shine abin ganin bakuncin.
نعم.
Amin. Sallallahu alaihi wa sallam. Amin.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما.
Arwaito ga sayyidina Jabir dan Abdullahi al-Ansari, Allah ya ƙara yadda gare su.
عن رجل أتى النبي صلى الله عليه وسلم وآمن به وهو على بعض حصون خيبر.
Ga wani mutum wanda ya zo ya ba da gaskiya da shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama.
نعم.
A halin ma'aikin Allah yana ɗaya daga biranen Khaibar.
نعم. وكان في غنم يرعاها لهم.
Shi wannan mutum da ya zo ma'aikin Allah, kafin ya zo wajen ma'aikin Allah makiyayi ne.
نعم.
Yana cikin wasu bisashe na su mutanen Khaibar da yake musu kiwonta.
نعم. فقال يا رسول الله كيف بالغنم؟
Sai ya taho wajen ma'aikin Allah ya musulunta. To da ya musulunta sai ya ga cewa rayuwarsa za ta shiga cikin haɗari idan ya sake komawa ya arba da waɗannan Yahudawa da yake musu kiwon waɗannan bisashe, mutanen Khaibar. Da haka bayan ya musulunta sai ya wannan shakawa ga ma'aikin Allah, ce to ya Rasulullahi, gashi na musulunta, in na koma wajen waɗannan mutane waɗanda amana su take hannuna, ƙarshen ta halakar da ni za su yi. Ya zan yi da waɗannan bisashe nasu, wannan amana tasu ta take hannuna, ya zan yi da ita?
قال أصب وجوهها.
Sai bakin Allah ya ce ɗauki tsukonkwani ka jefa a fuskokinsu.
نعم. فإن الله سيؤدي عنك أمانتك.
E, ba jifa na nufin ya cutar da su ko ya illata su ba, wato jifa na kamar kaɗawa ko korewa, ya fuskance su haka ya jefa 'yan tsukonkwani. Ce in kai haka Allah zai kaɗa kowace daba zuwa ga mamallakinta.
نعم. Wane mutum. ويردها إلى أهلها.
Zai mai da ita zuwa mamallakanta.
ففعل فصارت كل شاة حتى دخلت إلى أهلها.
Ya ku aikata kamar da shugaba ya umarce shi, a nan take kuwa kowace tinkiya, kowace dabba ta kama hanya tiryan tiryan, bata zame ko ina ba sai wajen mamallakinta.
Wane mutum. وعن أنس رضي الله عنه.
An ruwaito ga sayyidina Anas, Allah ya ƙara yadda gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائط أنصاري.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani kango na wani sahabi ba ansare.
وأبو بكر وعمر ورجل من الأنصار رضي الله عنهم.
Tare da sayyidina Abubakar da sayyidina Umaru da wani mutum daga Ansarawa.
نعم، رضي الله عنهم.
Allah ya ƙara yadda gare su.
وفي الحائط غنم.
Ga kuma wasu bisashe a cikin wannan kango.
فسجدت له.
Ma'aikin Allah da 'yan rakiyar nan tasa yana shiga cikin kangon nan, sai suka ga waɗannan dabbobi da suke cikin kangon sai suka faɗi suna sujjada, suna gaisuwa ga manzon Allah.
فقال أبو بكر نحن أحق بالسجود لك منها.
Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullahi, ai mu da muke mutane mu muka fi dabbobi cancanta mai ma sujjada. Girman ka a wajen Allah har ya kai ga haddin da ka shigo dabba ta shaida ka, ta san waye kai, kuma ta faɗi ta sujjada tana mai gaisuwa gare ka. Ce ashe mu da muke da hankali 'yan adam mun fi su cancantar mu faɗi mai gaisuwa gare ka.
الحديث.
Karanta wannan hadisi har ƙarshe. A ƙarshen hadisin ake cewa ma'aikin Allah ya ce a'a, ya ce ai da zan umarci wani wani sujjada, to da mace zan umarta wa mijinta sujjada.
نعم. نعم.
To wannan batun sujjada dole sai an yi tafsili a kansa.
نعم. Allah gafarta malam.
Na farko dai su mutanen suna ɗaukar zancen sujjada ma gaba ɗaya suna kashe a babin shirka da tauhidi, ba a wannan babin yake ba. Sujjada Ba abin da ya haɗa ta da babin shirka da imani sai niyya.
Na'am.
Sujjada kala biyu ce.
To na'am, Allah.
Akwai sujjada ta ban girma, mujarradin ban girma kawai. Ko da ke har wa yau a jahilcin nasu, su a wajensu ba wani abu ne ibada ba ban girma, wanda wannan wato ƙazamin jahilci ne. Mujarradin ban girma ba zai taɓa zama ibada ba. To da haka su suna ganin wato ban girma kowane iri ne wato shirka ce.
Wane mutum?
Ba wanda za a girmama sai Allah. Da haka ba za a girmama shugaba ba, ba za a girmama malamai ba, amma fa ban da su. Su sun yadda a girmama su.
Lallai kam.
Amma an ka girmama wani malami ba su ba, ka yi shirka.
Ai da gaske.
Kuma ko ƙaƙa suka yi wata taɓargaza, wani ya ɗan yakushe su, ya ɗan taɓa su, yanzu kaji sun cika social media da ɓaɓatu, ana cin mutuncin malamai, ana zagin malamai, ana taɓa malamai, ana
Su malaman su kaza, su malaman su kaza.
Koyaushe ma suka zama malaman tukuna?
Wallahi.
Yanzu su ne malamai?
Wane mutum?
Wannan tarkacen su ne malamai?
Tarkacen gaske.
Kuma yanzu in har za su yi ɓaɓatu akan taɓa malamai, akwai wanda ya koyar da a taɓa malamai irin su?
Babu.
Mutanen da za su kyakketa mai ahlari, su keta mai izaya, su izziya, su keta mai muktasar, su keta malikun kansa. Fitsararrun da za su yi wa maliku fitsara, su yi masa tsageranci, su ne za su shiga social media suna ɓaɓatu don sun haɗu da jahilai, sun dinga cewa ana cin mutuncin malamai. Malaman ina? Amin. To don haka sujjada iri biyu ce.
Allah gafarta malam.
Akwai sujjadar da za ka yi ta da niyyar girmamawa. Wannan ba abin da ya haɗa ta da babin shirka. A babin halal da haram take.
Kawai.
A babin fiƙihu take, wannan ba a babin aƙida take ba. Amma su a wajensu yanzu duk sujjada a babin aƙida take. In kai wani Allah kai tsaye, ko da wace niyya ce kai wani sujjada, ka zama mushriki, ka kafirta, ka bar musulunci. Ai janta za ka yi. Ko ta tsaya? To sai dai ya matsu. To akwai sujjada kuma wacce za ka yi ta da niyyar bauta ga wanda kai wa sujjadar. To wannan ita ce take a babin aƙida, ita ce za ta shiga layin shirka.
Na'am.
Sujjadar da za ka yi ta da niyyar bauta ga wanda kake wa sujjadar, wanda ba sai sujjada ba, ko me za ka yi wa wani Allah da niyyar bauta kake gare shi, ko ma me, ka yi shirka. In tsayawa ka yi ƙiƙam ka fuskanci wani, ka ƙudurce a zuciyarka fuskantar nan tasa da kake yi bauta kake gare shi, ka gama shirka.
Gaskiya ne.
Ka gama fita daga musulunci.
Haka yake. Gaskiya ne.
Idan durƙusa ka yi, ka durƙusa wani, ka ƙudurce cewa bauta kake yi gare shi da wannan durƙusan, ka gama kafirta. Amma bayan da za a yi, ba wai tsayuwa ko ruku'i ko durƙusawa ko sujjada kai in ba da niyyar bauta ka yi ta ba, baka kafirta ba. Illa iyaka in an rinjayar da hujjojin da suke haramta yin sujjada ga wani Allah a musulunci, a nama addini na musulunci, shikenan a ce kayi haram idan kai wa wani Allah sujjada da niyyar ban girma, ba da niyyar bauta gare shi ba. Ƙololuwa abin da za a ce kayi, a ce kayi haram, amma ba shirka ba.
Na'am.
Wanda kuma hatta wannan ma hukuncin sai dai a tamu shari'ar ta musulunci. Akwai ba'alin hadisai ɗin da suka zo da hukunci mai kama da wannan, na cewa ba a yi wani Allah sujjada. To kaga mu a shari'ar mu, yi wani Allah sujjada da niyyar, ko da da niyyar ban girma ne, haramun ne idan waɗannan hadisai sun inganta. To mu tafi akan ingancinsu.
To tana na a matsayin haramci kuri in dai ba da niyyar shirka ba, da niyyar bauta kai sujjadar ba. In ka koma wasu shari'un ma da suka gabace mu, kai wani Allah sujjada saboda niyyar girmamawa halal ne, halal ne malak. Kuma gashi nan za mu gani shari'a ta farko da Allah ya fara saukarwa, shari'ar Annabi Adamu: wa qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa abe wastakbara. Kaga a nan rashin yin sujjadan ma sai ya zama ma shine sako ga Allah Tabaraka Ta'ala, a saboda ƙin yin sujjadar ga wani Allah da Allah ya yi umarnin a yi masa sujjadar, akan haka ma Allah ya tsine wa shaidan.
Gane mutum.
Aka tsine wa Iblis.
Na'am.
Ya zama tsinanne har zuwa har abadan abada, ya zama tsinanne da tsinuwar Allah Tabaraka Ta'ala. Saboda me? Saboda an ce wa Adamu sujjada, ya ƙin sujjada. To kaga nan sai zan bayan sujjadar ne ya jawo kafirci ba, ƙin yin sujjadar sai ya jawo kafirta Iblis. Wannan kaga wannan kenan. In ka komo Sayyidina Yusuf, warafa abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjadan. Malaman in suka zo saboda batun hukuncin shari'ar mu ta musulunci, waɗancan hadisai da nake muku ishara zuwa gare su suna ɗiban su, sai su ɗauka duk hukuncin ma duk sauran shari'o'in haka hukunci yake, yin sujjada ga wani Allah haramun ne. Da aka sai ka ji in sun zo fassara mana wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama, sai su je sujudan hina'in, sujjada ba ta ɗora goshi a ƙasa ba, sujjada ta rankwafawa, wato kamar ruku'i kenan. Babu buƙatar wannan, babu wani zancen inhina'i, sujjada ce ta ɗora goshi a ƙasa. Saboda in ka faɗa wannan a haƙƙin Annabi Adamu, sujjadar da Allah ya sa aka yi masa, to ya za ka yi da wannan sujjadar da iyayen Annabi Yusuf, Annabi Yaqubu da mahaifiyar Annabi Yusufun da sauran ƴan uwan Annabi Yusufun? Ga abin da Allah yake cewa wa kharru lahu sujjadan. Akwai inhina'i nan? Kharru lahu Allah ya ce. Wani inhina'i zaka kawo kuma a nan? Yaushe inhina'in ka kuma zai samu gurbi a nan? Kharru Allah ya ce, suka faɗi sujjadan suna masu sujjada gare shi. Kaga sun ɗora goshi a ƙasa kenan. Za ka ga kuma inda Allah Tabaraka Ta'ala yake faɗa wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wannan sujjada da Allah yake magana a wannan ayar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamari, wace irin sujjada ce Allah ke magana? Sujjada ce ta ban girma ko sujjada ce ta ibada?
Ta ibada.
Sujjada ce ta ibada. Suna sujjada ne ga rana, ga wata, da nufin bauta ga ranar da watar. Ita ce wacce a wannan ayar Allah yake haramta, yake cewa la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ka gani a ƙarshe sai suke da ta'budun. Kaga wannan shi ya nuna maka wato ashe wannan sujjadar sujjada ce ta ibada. Bai ce in kuntum iyyahu tu'azzimuna ba, ko in kuntum iyyahu tukabbiruna ba, ko in kuntum iyyahu tusabbihuna ba, sai ce in kuntum iyyahu ta'buduna. Da haka sujjadar da suke ga rana da sujjadar da suke ga wata sujjada ce ta ibada. Da haka kuma Allah kai tsaye ya haramta, ya hana. Kuma kai tsaye irin wannan sujjada sujjada ce wacce Wanda duk yayi ta ya shirkanta da Allah, ya yi shirka. Ba haram yayi ba, shirka yayi. Amma yanzu ko dawafi da muke wa Ka'aba, wanda aka umarce mu, wal yatawafu bil baitil atiq. Yanzu ya matsayin mutumin da zai je Ka'aba yana ɗawafi yana ƙudirce cewa bauta yake ga Ka'aba? A gaya min matsayin wannan mai ɗawafin. Ya matsayin wannan ɗawafi da yake?
Mushriki ne.
Shirka, ya yi shirka da Allah, ya bar musulunci. Gashi Ka'aba yake yi wa ɗawafi, kuma ɗawafi ga Ka'aba gashi addini ne da Allah ya tabbatar da shi, ya bautar da mu da shi. Amma me? Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Haka wanda yake wa Ka'aba dawafi da niyyar ba Allah yake bautawa ba, Ka'aba yake bautawa, ya kafirta. Wanda yake dawafi ga Ka'aba da niyyar Allah yake bautawa ba Ka'aba yake bautawa, mahaliccin Ka'abar yake bautawa, ya yi imani. Haka idan shehun namu Abdulkadir Jilani ya ce tuf bihani sab'an walud bi zimami wa tajarrad li zawrati kulla ami, ya ce ka zo inda yake kai masa dawafi shi ma suru bakwai. To in kai wa Shehu Abdulkadir dawafi da ƙudurin cewa bauta kake masa, ka kafirta. Amma in kai wa Shehu Abdulkadir dawafi da niyyar cewa ban girma ne kai gare shi, ka yi imani.
Allahu akbar.
Malami ne, girmama malamai kuma addini ne. Haka in ka kewaya shi da niyyar girmamawa kake ba bauta kake masa ba, lada ma za ka samu daga Allah, saboda ka girmama malami. Mafi ƙarancin abin da za ka faɗa kan shi Abdulkadir kenan, ka ce masa malami, ka ce masa malami. To me hukuncin wanda ya girmama malami? Ya bi Allah. In ka girmama malami, lada za a rubuta maka ko zunubi?
Lada.
Lada. Zaka tubbi hani sab'an wa luzbi zimami wa tajarrad li zawrati kullu ami. Daka sujjada ba kowace sujjada ce ake yin ta a kafirta ko ya zama an yi shirka da Allah ba. Sujjadar da aka yi ta da niyyar bauta ga wanda aka yi sujjadar ita ce aka yi shirka aka kafirta. Amma sujjadar da aka yi ta da niyyar ban girma ga wanda aka yi wa sujjadar, a shari'un annabawan da suka gabace ma wannan daidai ne, halal ne. A shari'ar mu kuma magana mafi rinjaye cewa yi wa wani Allah sujjada haramun ne. Amin, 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 amin. Saboda in baka yi wannan tafsilin mato dole zai zama an samu tanakudi tsakanin Qur'ani da Qur'ani da kuma tanakudi tsakanin Qur'ani da sunna. Ya za ka yi da iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa abi wastakbara, ga kuma nan farafa warafa abawaihi ala al-arshi wa kharru lahu sujjadan, ga kuma nan Allah yana cewa la tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi in kuntum wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ya zaka ka hada da wannan sujjada da waccan? Dole sai in ka yi tafsiri cewa waccan sujjadan daban daga irin wannan sujjada, ba iri ɗaya ba ce sujjada. Waccan sujjada ta Annabi Adamu da sujjadar nan ta iyayen Annabi Yusuf sujjada ce ta ban girma, ta ta'azimi. Ban girma, in ka girma wani Allah, in dai ya cancanta a girmama shi, ba kai kuskure ba, ka yi daidai. Daga wanda Allah yake so a girma akwai sha'airullahi, wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulubi. Wa man yu'azzim sha'airallahi, ba man yu wa man yu'azzim Allah ba, wa man yu'azzim sha'airallahi. Ka Ka'aba sha'ira ce daga sha'airullahi. In ka girma Ka'aba, lada zaka samu.
Kaga Zamzam sha'ira ce daga sha'irullahi, in ka girma Zamzam lada za ka samu. Maqamu Ibrahima sha'ira ce daga sha'irullahi, in ka girmama shi lada za ka samu. Safa, Marwa min sha'irullahi, kamar da nasar Alƙur'ani ya faɗa, in ka girmama dutsen Safa ko ka girmama dutsen Marwa lada za ka samu. Haka Jamaratu, haka Arafa, duk sha'airullahi ne. Haka kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yaya dutsen Safa, dutsen Marwa zai zama sha'ira min sha'airin lahi, ya zama kabarin manzon Allah ba zai zama sha'ira ba?
Abun mamaki.
Ta yaya ita Ka'abar za ta zama sha'ira min sha'airin lahi, ya zama kabarin manzon Allah bai zama sha'ira ba?
Ina mamaki. Azamu sha'irati.
Yaya Jamaratu, yaya Arafa, yaya Zamzam, ya Maqamu Ibrahima, duk waɗannan su zamo daga sha'irun lahi, ya zama kabarin ma'aikin Allah ya zama daban?
Kalla wala.
Har aje ana neman albarkar manzon Allah, suna hauji suna cewa hadid hadid, bakin ƙarfe ne, bakin ƙarfe ne. To ita Safa ba bakin dutse ba ce? Marwa ba bakin dutse ba ne? Alhajar Aswad ba bakin dutse ba ne? Sunansa kenan ma. Maqamu Ibrahima, waɗannan su menene? Ita Ka'abar kanta mecece? A lokacin da in ka je za ka rungumi kabarin manzan Allah suke an gije ka suna ture ka, in ka je Ka'aba ko za ka rungumi Ka'aba, taimaka maka ma suke yi ma, dafo bayan ka suke ma, suna daɗa jona ka a jikin Ka'abar. Shi ne nake ce muku jahili ya ji daɗinsa.
Ya ji daɗinsa.
Ya za ka je mutumin da zai rungumi Ka'aba ka tura shi ka liƙa shi da ita, ya je kuma zai rungumi kabarin manzan Allah kuma ka angije shi?
An yi ba a yi ba.
Shi kabarin shi ne wani Allah, Ka'aba ita ba wani Allah ba ce?
Shi ne fa.
Safa da Marwa ba wani Allah ba ne? Muƙamu Ibrahim ba wani Allah ba ne? Zamzam ba wani Allah ba ne? Jamaratu da Arafa duk ba wani Allah ba ne waɗannan?
Bale.
To mafi ƙaranci kenan ka ba ƙawarin ma'aikin Allah hukuncin Ka'aba, hukuncin Alhajar Aswadu, hukuncin Maqamu Ibrahima, hukuncin Zamzam, hukuncin Safa da Marwa, hukuncin Jamaratu, hukuncin Arafa. An ko magana kake ma ta haƙiƙa, wane su?
Wane su, wane al'arshi?
Wane Ka'aba? Wane Zamzam? Wane Maqamu Ibrahima? Kwanan nan nake jin wata hauragiya ta ɓarki tsakanin 'yan biɗa da ba'alin 'yan uwanmu na ɗariƙa. Ana ta magana, wani malami ya faɗi fatawar da ni tun wajen shekara 20 ko 30 nake gaya muku ita a nan a makaranta a Shafa, cewa a dukkan bigirai daga sama har ƙasa, daga al'alamul ulwi zuwa al'alamul sufuli, babu wani bagire da ya kai girman gurbin kabarin manzan Allah. Babu shi har al'arshi. Ba nan nake gaya muku ba. To sun cika social media suna ta zagin wannan malami, suna ta ana ta musajala. To abinda za ku yi musu albashir, wanda za su gama cashe, su gama zage, su gama kafirta, su kafirta Ibn Qayyim, shehunsu Ibn Qayyim al-Jawziya. Anan na kawo muku makaranta a Shafa sama da shekara 20 nan, na kawo muku littafin, na sa kun yi photostat.
Wata duniya ce da shi.
Na jawo harfan bi harfin abin da ya faɗa, na fassara muku. Shi ma ba gaban kansa ya faɗa ba, ya faɗa fatawar malamai ce ya faɗa, manyan bajimai mujtahidai na musulunci haka suka faɗa, ko magana su haka take, ba wanda ya sai tashi ta. Shi kabarin manzan Allah ai manzan Allah ne, al'arshi ko ba Allah ne akai ba.
Ba Allah ne kan al'arshi ba. To su daga inda jahilcin nasu ya ɗauko kenan, saboda su a jahilcinsu ai suna ganin ai Allah ne akan al'arshi. Ya za a ce inda Allah yake, wal iyazu billahi, a maguzancin su, ya za a ce gurin da Allah yake, a ce gurin da manzan Allah yake ya fi gurin da Allah yake, wal iyazu billahi.
Nan suka zame.
Ai ka gama taɓargaza ka are ta daga inda kai masa guri. To da haka dai waɗannan masail sai ana bin su a sannu, sai kuma ana yin tafsili, a daina yin kuɗin goro akan masailu. Amin.
Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu.
Arwaito ga sai na Abu Hurairah, Allah ya kare yadda gare shi.
دخل النبي صلى الله عليه وسلم حائطا.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shiga wani kango.
فجاء بعير.
Sai ga wani raƙumi ya zo.
فسجد له.
Ya faɗe ya sujjada ya gaida manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
وذكر مثله.
Ya ambaci kwatankwacin hadisin da ya gabata. Wato sahabban da suke tare da ma'aikin Allah a wannan lokaci suka sake faɗa cewa ya Rasulullahi, raƙumi kenan ya sujjada gare ka, ashe mu muka fa cancantar mi ma sujjada ya Rasulullahi. Saboda a shari'arsa ya san an haramta yi wa wani Allah sujjada, ya ce a'a, ya ce da zan yi wani umarnin ya wani sujjada daga bayin Allah, ya ce da mace zan umarta ta yi mijinta sujjada. Kuma a nan kuma in daɗa faɗakar da mu, mu ji irin koyarwar musulunci, irin shari'a ta Allah ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk zai ce in matarka ta a cewa mace in mijinki ya mare ki, ke ma ki tsinke shi da mari, wannan yayi tuntuɓe, yayi kuskure, yayi kuskure babba, ya saki koyarwar Allah da manzan Allah. Nan mu koyarwar manzan Allah, manzan Allah cewa yake da zai umarci wani mahaluki wani mahaluki sujjada, da mace zai umarta ta yi mijinta sujjada. Wanda za a umarta yayi wa wanda zai yi wa sujjada, shi za a ce ya mare shi? Eh? Kuma shi zancen marin nan ko dukan nan dai, ko mutum ya ƙi ko ya so dai, ba ma a littafin fiƙihu ya zo ba, ba a wani hadisi ya zo, bare a yi amfani da katafilar zamananci a niƙe hadisin. A littafin Allah ya zo, wadribuhunna. Wannan ayar ina mutum zai kai ta? Shi ya yi mijin, shi ya yi matar, shi ne kuma ya ce wadribuhunna. Akwai wanda ya sai soke wannan daga Alƙur'ani? To da haka musulmi a dinga tafiya a sannu, a dinga sara ana duban bakin gatari.
Wadribuhunna lafazin haka yake, babu wata ma'ana daban?
A akwai bayani mana akai. Ai asalin magana ake magana, eh, ba kuma cewa aka ka je kai miji kuma ka je ka tasa matarka a gaba kai ta ɗirka mata duka ba, ba ka haka ce ba. Cewa aka yi darban ghaira mubarrihin. Me darban ghaira mubarrihin? Wasu suka yi fassara da cewa wanda ba zai kumbar waje ba, ba zai jinanta ba, ba zai taɓa ya illata ƙashi ba ko fata.
fata ba, Na'am.
Daka abin da wasu musulmin su kuma suke gara da kai mun wannan.
Allah ga mutuwa.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Karmaka Allah, Allah ya saka muku da alheri.
Saboda akwai masu dukan.
Gaskiya ne.
Dukan na jahiliya.
Wallahi tallahi.
Akwai masu yin dukan irin duka na jahiliya.
Gaskiya ne.
Wanda za su mayar da mace kamar jaki.
Yi.
Wani in ya tasa matarsa a gaba yana surfarta da duka sai ta suma.
Kai ka ce fashi ta yi.
Wani in ya dinga jibgarta da duka sai an kai ta asibiti, duk kareriya ta yake.
Gaskiya ne.
Wani ya jinanta ta.
Gaskiya ne.
To ahir masu irin wannan ta'asar ba su babu wannan faɗi na Allah. Wajar buhun ai maganar Allah akwai fassararta. Kuma kai da zaka je kana doke-doken ba masanin fassarar zancen Allah ba ne. Ba za ka ja wadribuhunna ka je ka dinga tsalle kana da ra'a kan matarka kana lakaɗa mata duka ba. Ka wuce gona da iri. Duka na wato ladabtarwa, ba ma duka wanda za ta ji zafi ba. Ala haƙiƙa ma in kana rabu da zancen wani janantawa ko wani kumburin fata ko a'a, duka wanda ma ba za ta ji zafi ba, ghayra mubarrihin, wanda mara raɗaɗi.
Dan muhuci.
Mara raɗaɗi. Ai dukan iri-iri ne. Akwai dukan da za ka yi saboda a ji zafi, a ji raɗaɗin duka. Akwai dukan da in ka yi shi ba za a ji zafi ba, za a ji raɗaɗi ba, amma wani nau'i ne na wato ƙasƙantarwa.
Akwai ihana.
Da haka ladabtarwa ne. To irin wannan dukan Allah ke ne.
Ciwon a zuci za a
Duka na ladabtarwa, duka na urustawa, na urustawa. Yanzu kaɗan dungure mata goshi,
Sai ta kulu.
Baka urusta ta ba?
An gurista ta.
Eh? Yanzu in kaɗan yi haka da bayan hannunka, baka urusta ba?
Abu ne kuwa za ta ji haushi.
Amma mutum ya je zake sai ka ce ɗan dambe.
Yi wallahi.
Kamar shago.
Haka yake alaga gwara ma shago nan baya dukan matarsa.
To ahir musulmi, sayyidina Rasulullahi hatta a rashin lafiyar ajalinsa, sayyidina Rasulullahi ransa tana kaiwa tana komowa daga abin da ma'aikin Allah yawa musulmi wasici da shi, matayenmu. Ausu bin nisa'i khairan, ausu bin nisa'i khairan. Da ka yi wasici da duk abin da za mu yi ga matayenmu ya zama alkhairi za mu yi musu, kar mu yi musu sharri, kar mu cutar da su. Kuma yana gaya mana khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahlihi.
Na'am.
Mafi alkhairinku, mafificinku ku muminai a wajen Allah, wanda ya fi ku daɗaɗa wa iyalinsa, wanda ya fi ku kyautata wa iyalinsa.
Subhanallah.
Maza Allah ya ce ni kuma ni ne na fi ku kyautata wa iyalina. Duk cikin ku ba wanda ya kai da iyani wajen kyautata wa iyalaina, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Khairun nasi jazallahu.
Wannan ita ce koyarwar shugaba.
Sallallahu alaihi.
Wannan shine musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin yanda cewa in miji ya mari matarsa ita ma ta ɗau hannu ta tsinke shi da mari, irin yanda wannan ba musulunci ba ne. Kuma miji ya je ya dinga lakaɗawa matarsa duka kamar ya kama ɓarawo, shi ma wannan ba musulunci ba ne.
Gaskiya ne.
Wancan jahiliya ne, wannan ma jahiliya ne.
Gaskiya ne.
Ba muhammadiya ba ce.
Gaskiya ne.
Amin. Wadribuhunna da Allah yake nufi wato duka na urustawa, duka na kwaba. Ba ma irin dukan 'yan makaranta ba. Su 'yan makaranta ai kunnan ƙashi ne da su.
To fa.
Akwai ƙiriniya, akwai rashin ji.
Na'am.
Waɗannan yaron da ya abin da ya cancanci a zane shi, a zane shi. Eh, muna nan akan wannan ladabin.
Shi ba iya.
Ba za mu wannan shakkiyancin na Yahudawa ba, wai an daina duka a makaranta, in jiwa
Hukuma.
A nasu dai na Yahudawa sun daina.
Nan ma hukuma.
Ai jibilla ce, haka Allah ya halicci waɗanda suke a wannan mustawan na shekaru.
Kuma nan hukuma ta aro ta hana.
Eh.
Kuma nan hukumomin sun hana.
A to, a hannun hukuma hannun Allah ne? Idan hukuma ta yi hani ga abin da Allah bai hani ba, sai a hannu? Ko hukuma ce ta hana mu, In Allah bai hana ba za mu hannu ba. Addini muke yi ai. Ita hukuma ta ce ita ba ta da addini, to mu muna da addini. Idan addininmu ya halatta mana mu zane ɗalibanmu, za mu zane su. Ko hukuma ta ce kar mu zane su. Dokar Allah ita ce gaba da dokar hukuma.
To shi ma yana da iyaka ko ba shi da iyaka?
Iyakarsa gwargwadon yadda kaga ya ladabtu.
Idan aka je Aka je wa yaro bulala 100 in yayi laifi.
Ya tsautu. A bulala 100 sai ka ce mazinaci. Haba. Wa yaro bulala 100 haddin zina? Malamin da zai wa yaro bulala 100 ai shi ma ya cancanci a masa bulala. Wannan kuma sai a yi kisasi. Shi ma sai a masa 100.
Ko a cire rigar yaro a sa
Wal juruhu qisas.
Ko a cire rigar yaro a sa katta su ɗaga shi, cire rigarsa a ita ta.
To kai tunda dai an yi isharar na aita malamin makaranta ne fa an shiga gonarsa. Kuma shi kun san shi ruwan sanyi ne kalau. Da ka sai tone-tone yake yadda dai shi abin da yake so ya ji na ce kar a yi bulalan ne, shi haka yake so. Kar a yi ta ta wuce haddi.
Allah ya gafarta mana. Na'am. Na'am.
Yana yi mana sau nawa na sashi ya yi.
Ƙwarai kuwa.
Sau nawa ina sashi yana yi.
Ai da gaske.
Amin.
Na'am.
Almaji.
To amma hadisin da yake magana kar bulala ta wuce 10 ko yara ake yi.
To sai an koma cikin hadisin, sai ka kawo min hadisin na gani, na ga me hadisin ya ce, cikakken hadisin. Ba a datso siyaƙi a yi fatawa a kansa. In ka kawo min hadisin cikakkensa sai na ga akan me ma'aikin Allah yake magana.
Gaskiya ne.
Me ya jawo ma ma'aikin Allah ya faɗi haka?
Gaskiya ne. Na'am.
Daga irin abin da malam ya koyar da mu kenan.
Gaskiya ne.
In za a yi muku tambaya ce to abin da za a yi muku tambaya a kansa a kawo shi, in cewa aka yi ko a ayar ko a kawo muku ayar ku ganta yadda take, me a gabanta me a bayanta.
Gaskiya ne.
In hadisi ne a kawo muku shi cikakkensa ku gan shi, me a gabansa me a bayansa.
Gaskiya ne. Na'am. Wa misluhu fil jamali an Sa'labah ibn Malik.
Irin wannan ya zo har wa yau a cikin raƙuman dai ga Sa'alabatu dan Maliku, shi ma sahabi ne na ma'aikin Allah.
Na'am. Wa Jabir ibn Abdullah.
Da sai na Jabir dan Abdullahi al-Ansari.
Wa Ya'la ibn Murrata.
Da Ala dan Murrata.
Wa Abdullah ibn Ja'far.
Da sai na Abdullahi dan Ja'far dan Abu Talibin.
قال وكان لا يدخل أحد على حائط إلا شد عليه الجمل.
Ya ce wato dukkaninsu a riwayoyin duk sun haɗu akan riwayar wannan hadisi. Marwaitan suka ce shi wannan raƙumi ya kasance ba wanda ya isa ya shiga cikin wannan kango. Mutum yana shigowa zai yi zafi akan mutum yana hangama baki kamar zai gatsa shi.
نعم. فلما دخل عليه النبي صلى الله عليه وسلم دعاه.
Yayin da shugaba sallallahu alaihi sallama ya shiga cikin wannan kango, sai shugaba ya kira shi.
فوضع مشفره على الأرض.
Ya zauna Ba abin da ya ko motsa bai ba sai da shugaban ya kiransa. Ya amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya zo gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama, ya ɗora dumbarinsa akan turbaya, ya durƙusa a gabanin ma'aikin Allah.
فوضع مشفره على الأرض وبرك بين يديه. نعم. فخطمه.
Shugaba sallallahu alaihi sallama ɗauko akalarsa ya ɗaura masa.
وقال ما بين السماء والأرض شيء إلا يعلم أني رسول الله.
Ma'aikin Allah ya tahaddusi da nemar Ubangiji, ya ce duk halittar da ke tsakanin sama da ƙasa babu halittar da bata san cewa ni manzon Allah ba ne.
إلا عاصي الجن والإنس.
Sai kangararrun aljanu da mutane. Kangararrun mutane da kangararrun aljanu su kaɗai ne suke ja da annabtata ko manzanci na ce, amma in ban da kangararrun aljanu da kangararrun mutane, duk halittar da ke tsakanin sama da ƙasa ta riga ta sallama min da cewa ni jakadan Allah ne. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Wannan karatun dai shi muke ta yi. Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mubil adama sun san Allah Allah. Haƙiƙa duk halitta banda aljan da mubil adama sun san manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Amin.
ومثله عن عبد الله بن أبي أوفى.
Wannan dai babobin ko fasalan su ne bambaɗan ma'aikin Allah ɗin, shehun namu Shehu Mu'azu bambaɗan Kabarawa yake faɗa, yake cewa: da mu'jiza a gare ka tari saidi, wani mimbari da kabar hawansa ya kuka.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Da mu'jiza a gare ka tari saidi, wani mimbari da kabar hawansa ya kuka. Sallallahu alaihi wasallam.
لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Kura barewa ta yi batu da ta ganka Ahmadu, har da mu ya yi gaisuwa a bigenka.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Kura barewa ta yi batu da ta ganka Ahmadu, har da mu ya yi gaisuwa a bigenka.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Ni na ji kai zance da zaki sayyidi, wani raƙumi ya yi aljama a bigenka.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Ni na ji kai zance da zaki sayyidi, wani raƙumi ya yi aljama a bigenka.
الله لا إله إلا الله الصادق الحبيب رسول الله.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amin. Shi na cikin waɗannan baitukan guda uku gaba ɗayan fasalan ya mulmule mana su. Shehu Mu'azu ɗan Galadiman Kano Ango Ibrahim. Ɗan Galadiman Kano, Galadima Ango.
To, na da an ce baka bari, dama ɗan kabara ne na? Dama baka bari ne na?
Menene?
Na da an ce baka bari.
Eh, baka bari ni mana.
Na'am.
Eh. Yaya? To, masha Allah. Masha Allah. A ba kakan siya za ka ce wa kakansu Abul Amana za ka ce. Ga wani jikan nasa nan a daura da kai?
Gaskiya ne.
Ya yi aljama, ya yi hira ko ya yi zance. Tsantsa A gwaro.
Ya ne mutum?
A bigenka, wato bigiranka. A bigenka, wato a bigiranka.
Na'am.
A bigiranka.
Wane mutum? Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am.
Allah ba mu albarkacin su.
Amin. Wa misluhu.
A da ana ta neman kabarinsa.
Na'am.
Ba a san inda kabarinsa yake ba, dan nan wajejen Magashin nan duk da makabarta ce.
Gaskiya.
Daga baya rayuwa duk ta mamaye wajen. Yanzu wani in ka gaya masa ma ka ce an taɓa yin makabarta a nan eriyar, musa maka zai yi.
Eh, lallai kam.
To a da makabarta ce.
Wane mutum?
Kuma a ciki aka binne shi. To aka zo bayan zamani ya zama makabartar tare diddige, kuma duk gidaje sun haye kan kaburbura.
Akwai wani lokaci da aka zo a daidai ariyar da a nan daman malam yake wasaftawa cewa a nan kabarin nasa yake, aka zo ana aikin wani gida, ko rijiya ce ake haƙawa ne, sai aka ci karo da wani bawan Allah daga gangar jikin har likkafanin kamar yau aka binne shi. Ana zuwa aka gaya wa malam, malam ya je ya ga wajen, malam ya ce Shehu Mu'azu ne ɗan Galadima, Shehu Mu'azu ne ɗan Galadima shi ne a wajen. Yana nan yanzu a nan ina gidan su Balarabe, su Abdulwahab, gidan malam na Dala. To gidan da yake a tsallakensa a yamma da shi, gidan Yallaɓai marigayi, gidan su masoyina Yallaɓai Malam Bashir ofisa, a gidansu, a cikin gidan yanzu kabarin yake. Shehu Mu'azu ɗan Galadima. Allah ba mu albarkacin su.
آمين. ومثله عن عبد الله بن أبي أوفى.
An rawaito irin wannan ga sayyidina Abdullahi dan Abu Aufa.
وفي خبر آخر.
Ya zo a cikin wani labarin.
في حديث الجمل.
A cikin labarin raƙumi.
أن النبي صلى الله عليه وسلم سألهم عن شأنه.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambayi mamallaka wani raƙumi da ya aborance musu ka sarrafa shi, ya zo ya fake ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'aikin Allah bayan ya gama labarta ma'aikin Allah, shine aljama, ya yi wa ma'aikin Allah aljama, ya gaya masa me yake faruwa tsakaninsa da mamallakan nasa. To shine sai ya tambayi adalci na shari'a ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da cewa ya san gaskiya ya faɗa, amma su ma kuma aji ta bakin su mamallakan nasa. Sai aka tambaye su ma aji.
فأخبروه أنهم أرادوا ذبحه.
Suka ba shi labari cewa ai so suke su yanka shi ne ya aborance ya wannan tunzirin, ya zama da an nufato shi sai ya hanga baki zai gatsa mutum.
Wane mutum. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لهم.
A wata ruwayar kuma aka ce sai ma'aikin Allah ya ba su labari, watakila bayan sun faɗi su tasu ruwayar ne ma'aikin Allah ya faɗi, to dama ga abin da ya gaya mu.
نعم، إنه شكا كثرة العمل.
Ya kawo mun ƙara ku cewa kun labta masa aiki, kun wahal da shi.
وقلة العلف.
Sannan kuma ga ƙarancin abinci, ba kwa ba shi ciyawa ta ishe shi.
نعم. وفي رواية أنه شكا إلي أنكم أردتم ذبحه.
A wata ruwayar kuma aka ce ya kawo mun ƙarar cewa kun nufin ku yanka shi.
بعد أن استعملتموه في شاق العمل.
Bayan kun riga kun gama morarsa a cikin ayyuka masu tsananin wahala.
من صغره.
Tun daga ƙuruciyarsa kuke horansa, kuke morarsa.
فقالوا نعم.
Kuma yanzu da kuka ga ya tsufa ba zai moru ba, kuma kuka wasa wuƙa ya ga za ku yanka shi.
نعم.
Suka ce ya Rasulullah, aiko abin da ya faɗa ɗin nan haka ne.
Wane mutum.
Ce abin da ya faru kenan tsakaninmu da shi.
Wane mutum. وقد روي في قصة العضباء.
Hakika ruwaito a labarin taguwar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama Adba'u.
نعم، وكلامها للنبي صلى الله عليه وسلم.
Da zancen da ta yi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
وتعريفها له بنفسها.
Da yadda ta yi wa ma'aikin Allah bayanin kanta, ta ba shi tarihin kanta da kanta, cewa ga asalin ga yadda take da mallaki ce ita ta wani mutum baƙurai shi, kuma ba ta ji daɗin zama a wajensa ba, ta gudu ta nausa, sai ta tsinci kanta a jeji.
Wane mutum. Wane mutum. Wane mutum.
Ta ce fa jejin nan da ta je Allah ya kai ta, kuma sai ya zama idan da rana duk namun dawa inda duk ta yi sai su dinga rugawa a guje, suna darewa, suna tsawatar da juna, suna cewa a bar hawan manzan Allah ce, a bar hawan ma'aikin Allah ce. Suna cewa markabu rasulillahi, markabu rasulillahi. A da daddare kenan, in dare yayi Duk wani naman da ya doso inda take sai ya girka a guje, sai kuma ya dinga ɗorawa da na gaba yana cewa to waccan fa taguwa fa kar a kusance ta, mahayin ma'aikin Allah ne, abin hawan ma'aikin Allah ne. In kuma gari ya waye ta ce zan je zan yi kiwo, to sai bishiyoyi da tsirrai sai su ta kira na suna cewa zo ki ci mu, zo ki ci, zo ki ci, a bar hawan ma'aikin Allah. In ta gama kiwo kuma ta je za ta rurruma inda za ta yi rurruminta, kuma namun jeji su kuma sai su dinga tsawatar da juna suna cewa markabu Rasulullahi, markabu Rasulullahi. In gari ya waye za ta yi kiwo kuma a dinga gasa, kowace bishiya so take ta zo ta kiwace ta.
Na'am.
Kowane tsiri so yake ta zo ta cinye shi.
Na'am.
Ta kiwace shi.
Na'am. Wa mubadaratil ushbi ilaiha fi ra'ayi.
Da irin yadda tsirrai suke kara kaina suna karafkiya da juna, kowa yana zaro kai yana miƙa kansa zuwa ga bakinta.
Wa tajannubi luhushi anha.
Da irin yanda namun jeji suke nisatarta.
Wa nida'ihim laha innaki li Muhammadin.
Da kuma yanda suke kiranta suna cewa da ita ke taguwar manzon Allah ce.
Wa annaha lam takul wa lam tashrab ba'da mautihi.
Da kuma kasancewar ita wannan taguwa ta ma'aikin Allah Adaba'u, wacce an yi saɓani cewa tagoyin nasa ba guda ɗaya ba ne ko kuma guda ɗaya ce take da laƙubba, ake kiranta Adaba'u kuma a kira ta Ƙaswa'u, a kira ta kuma ya sunan ya ɗayan yake ne?
A dai su sai dai kuma dawakai.
A'a, Adaba'u ga Ƙaswa'u ga Jada'u. Jada'u, akwai Jada'u.
Na'am.
To saɓani ne malamai suka yi, wasu sun ce kowane ita Jada'u taguwa ce ta daban ta manzan Allah, Kaswa'u kuma wata taguwa ce ita ma ta manzan Allah, Adba'u ita ma wata taguwa ce ta ma'aikin Allah. Wasu kuma suka ce a'a, duk ita wannan taguwar dai ita ce mai wannan laƙaban, saboda kuma su kansu waɗannan laƙaban duk ma'anarsu guda ce, wato dai tsagewar kunne shi ake nufi. To da shi ita Jada'u da Ƙaswa'u da Adba'u, wato bambanci kurin kowanne akwai in kunnen ya tsage daidai gwargwado kaza to shi ake kira, sai a kira ta da Adba'u. In kuma tsagar kunnen nata ta kai kaza sai a kira ta da Ƙaswa'u. In kuma tsagar kunnen ta kai kaza sai a kira ta Jada'u. Amma dai duk tsagar kunne ake nufi, shine Jada'u, shine Qaswa'u, shine kuma Adba'u. Da kuma su suka ce ma a ba ta da ma wata tsaga, kunnen taras yake. Shi ainihin wancan asalin mamallakin nata shine wato a Adabu, sunansa kenan a Adabu, shi mamallakinta na asali. To don haka ita kuma da take taguwarsa sai mutane sai suka dinga mata laƙabi da laƙabin shi mai taguwar. Shi mai taguwar sunansa Adabu, ita kuma sai suke kiranta da Adaba'u, saboda mamallakinta da ake masa wannan laƙabi.
Wa annaha lam takul wa lam tashrab ba'da mautihi hatta matat.
Aka kuma faɗi cewa yayin da Allah ya kira shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, daga ran da Allah ya kira ma'aikin Allah, daga ran nan ta ƙauracewa ci da sha.
Na'am.
Ta zauna cikin baƙin ciki.
Na'am.
Da jin raɗaɗin rasuwar ma'aikin Allah. Daga ran nan ta ce to kuma ba ita ba ci ba sha. Ba sake kusanta mata wani abin sha ta sha ba, ba sake kusanta mata wani abinci ta ci ba.
Zakarahu al-Isfira'ini.
Haka ta zauna har baƙin ciki ya kashe ta, saboda baƙin cikin rabuwa da ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi
Amin. Isfira'ini ne ya ambace shi.
Warwa ibn Wahab.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، فيهما إلى يوم القيامة آمين.
وبارك لنا إلى اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النير ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتيك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن باقي ومن سعيد منهم ومن شقي، صلاة تستغرق العد وتهي لا غاية لها ولا منتهى ولا انقضاء، صلاة دائمة بدوامك وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مثل ذلك. الصلاة عباد الله.